ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center, wanda yau muna 26 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 17 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiyya. A wancan sati da ya gabata mun karkare da littafin da muka karanta game da kurakurai a cikin tsarki guda 99, abin da ya shafi tun daga tsarki, bayan gida da bawali, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi taimama, abin da ya shafi wankan janaba, jinin al'ada, jinin haihuwa da sauran abin da malam ya taɓo. To wancan an gama game da abin da ya shafi tsarki. To sai na ga ya dace mu haɗa shi da tunda an yi tsarki, yanzu kuma sai a shiga sallah insha Allah. Za mu yi magana game da abin da ya shafi sallah. Kafin nan, in Allah ya sa mun gama kuma, tun da littattafan ba su da yawa, sai mu shiga abin da ya shafi addu'a in Allah ya yarda. Littafin da za mu yi amfani da shi shine Sifatu Salati, shine siffan yanda ake yin sallah na babban malami Muhammad bin Salih Usaimin, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniya wanda suka ba da karatu kuma suka rubuta littattafai daban-daban daban. Yana cikin wannan zamani. Ya rasu 2001 ina ga insha Allah lokacin ya rasu, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama. To ya yi maganganu sosai game da abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi abubuwa daban-daban, hukunce-hukunce na kasuwanci na zamani da abubuwa, ya maganganu akan abubuwa da yawa. To Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, ya masa rahama. To littafin shi ne za mu yi amfani da shi don ya taɓa abubuwa da dama game da abin da ya shafi sallah. To Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Ya fara da muƙaddima, shi ne gabatarwa, ce: Bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kasira. Amma ba'du, ce bayan haka, shi wanda ya tattara, ya aikin tattara littafin daga cikin ɗaliban malam, shi ya fara yin mukaddima. Ya ce: falaqad kana sahibul fadila Shekhana Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, ya ce hakika ya kasance ma'abocin falala babban malaminmu da ake kira Muhammad Salih al-Uthaymin, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, harisan ashaddal hirsi fi badli juhudihi, yana kwaɗaituwa ƙwarai da gaske wurin yin ƙoƙari almuwaffaka li sharhi wa bayani sifati sala, wurin ya ga cewa ya yi bayani gamsasshe game da abin da ya shafi siffar yadda ake yin sallah, alwaridatu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haza wadihun jaliyun fi kitabatihi almuharrara. Ce malam ya ce wannan abu ɗaya ke a fili yake, in ka bibiyi littattafansa, duk inda aka zo sai ya yi magana game da abin da ya shafi sallah saboda matsayin sallah. Wa durusihi ilmiyya, da duk inda yake darasi na ilimi to sai ya yi magana akan sallah. Wa muhadaratihi, da kuma muhadarorin da yake gabatarwa, shi ma sai ya yi magana akan sallah. Wa kaza fil khutabi wal fatawa, haka nan a cikin hudubobinsa ya yi maganganu da yawa game da abin da ya shafi sallah, da kuma fatawoyinsa da yawa game da abin da ya shafi sallah. Wa tahqiqan li ragabatihi rahimahullahu ta'ala.
Malam ya ce to dangane da kwaɗayin malam game da mu gyara sallolinmu, fi taqdimi hadha al-janib al-muhim, wurin gabatar da wannan ɓangare mai mahimmanci, lirrukuni Thani min arkanil islam, wanda rukuni ne na biyu daga cikin rukunan musulunci. Bayan shahada, kalmatu shahada, sai sallah. Da haka in aka haifo ka musulmi baka bukatan kalmar shahada. Farkon abin da yake fara wajaba a kanka shine sallah, wanda kuma a gobe kiyama ita ce farkon abin da za a fara dubawa a cikin ayyukanka. In aka zo aiki, farkon sallah ake fara dubawa. In sallah ta cika, to za a duba sauran ayyukanka. In sallah bata cika ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma mala'iku, ku duba bawa na yana yin nafila. In yana yin nafila to ya tsira. Sai a ɗauko daga cikin nafilolinsa sai a cikita masa farillansa inda ya samu gibi, ya samu matsala. In ko babu, daga nan duk sauran ayyukanka ba za a auna ba. Aka samu sallarka bata cika ba, sannan baka yin nafila, subhanallah, sauran ayyukanka duk da kai ya zama amilatun nasi ba, Allah ba zai duba ba. Duk aikin hajjinka, duk zankanka, duk wacece, duk wani sadakanka, duk mai duk abin da kai ba za a duba ba. Duka ba za a duba ba, saboda suna biyo bayan sallah ne. In sallah bata cika ba shikenan. Duk wanda sallansa ta cika, shi yasa manzo Allah ya ce faqad faza wa aflaha. Wallahi a gaban Allah ya ci nasara, ya kuɓuta, ya zama dan aljanna. Shi yasa ai da Allah ya magana ya ce qad aflaha almu'minun, farkon abin da ya fara biyowa daga cikin siffofin mu'minai sai ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ya ce hakika mu'minai sun ci nasara, sun shiga aljanna. Me yasa? Sai Allah ya ce saboda a cikin sallansu suna natsuwa. Alkhushu shine natsuwar zuciya tare da natsuwar gabbai a cikin sallah. To don haka ya ce dubi da rukuni ne na biyu daga cikin rukunan musulunci, bi shaklin muyassar ila alqari'il karim, sai aka sauƙaƙe shi ta siffa mai sauƙi ga wanda zai karanta littafin. Summa ikhraj ba'd ma tanawalahu fadilatihi rahimahullah fi ahadithihi an sifati salat fi hadha alkitab. Sannan malam ya ce mun ɗaɗɗauko abubuwan da malam ya maganganu a kansu na hadisai game da abin da ya shafi siffa na yadda ake yin sallah. Nas'alullaha ta'ala an yanfa'a bi hadha al'amal. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da wannan aikin, wa yaktuba lahu al-qabul, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta mushi karɓa, wa an yujzi'a fadilatu shaykhina anil Islami wal muslimina khairal jaza. Shi kuma malam da ya wannan ƙoƙari, Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da mafi alkhairin sakamako daga musulmai gabaki ɗaya, wa yuda'afu lahu almasuba wal ajr, kuma Allah ya ninninka masa ladansa, wa ya'li darajatahu fil mahdiyyin, kuma ya ɗaukaka darajansa a cikin wanda suka shiryayyu. Innahu sami'un qarib, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne kuma yana kusa da mu a duk lokacin da muka waiwayi Allah Maɗaukakin sarki, to Allah yana kusa da kai. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdihi wa rasulihi khataman nabiyyin wa imamul muttaqin wa sayyidul awwalin wal akhirin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Sai muƙaddima na littafin. Wannan muƙaddiman wanda suka tattara littafin ne daga cikin ɗaliban shi malam ɗin a cikin foundation ɗin shi da ake kira Mu'assasatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Khairiyya, wanda tana Qasim, shine ɗaya daga cikin jihohi a Saudiya kenan. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi al-fara'ida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya farlanta ma bayinsa farillai, min gairi faqrin ilaihim, ba tare da Allah yana da buƙatuwa zuwa ga farillan ba, wala ihtiyajin, kuma Allah bai buƙatar ladanka. Wa a'ta alqa'imina biha akmal al-ajr, shi kuma Allah madaukakin sarki ya tsayi da baiwa duk wanda ya cika wannan sallah din, ya cika farillan, zai ba su mafi girman lada da mafi cika, wa afdalu thawab, da mafificin sakamako shine aljanna. Wa aqibal mu'ridina anha, wa Aqaba al mu'ridina anha, kuma Allah madaukin sarki zai yi uquba ga duk wanda ya juya baya daga farillan da ya dora masa, wal mufarridina fiha, da masu yin sakaci game da farillan da Allah ya dora musu, bima yustahiquna min al azab, Allah zai musu sakamako na daga abin da suka cancanta na azaba.
Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Yace na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, min gairi shakkin wala irtiyab, ba tare da shakka ba ko kokonto. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida lallai Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Al-mab'uthu rahmatan lil ibad, wanda aka aiko sa dan ya zanto rahama ga bayi. Atamma Allahu bihi ni'ma alal mu'minin, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya cika ni'imarsa ga muminai. Wa aslaha bihi ahwalad dunya wad din, da zuwan shi ne Allah ya canza ya gyara halin da duniya ta shiga da halin da addini ya shiga. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da aminci su tabbata ga wannan annabin, wa ala alihi da mutanen gidansa, wa ashabihi da sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Amma ba'du, ce bayan haka, fa inna Allah radiya lana dinan, lalle Allah madaukin sarki ya yaddan mana addini guda ɗaya ne. Lam yarda lana dinan siwahu, ba wani addinin da Allah ya yadda mu bauta masa da shi sai wannan addinin da ya zaba da kansa. Radiya lana islam, Allah ya yadda mu bauta masa ta hanyar addinin musulunci. Duk wanda ya bauta ma Allah ba ta hanyar addinin musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Wa manna bihi ala hadhihi al-umma, kuma Allah ya baiwa wa wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata ni'ima da Allah zai maka to bayan ni'imar addini ne. Qala Allahu fihi, Allah madaukakin sarki yake faɗi, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ne muka cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yaddan muku da musulunci shine addini. Wannan aya ta sauka ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsaye a hajjinsa na bankwana, wanda hajji guda ɗaya da manzon Allah ya a rayuwarsa, kuma shi ake kira hajjatul wada. Manzon Allah yana kan taguwarsa wannan aya ta sauka, ya tara mutane yana musu huɗuba a filin Arfa. A nan wannan aya ta sauka, Allah maɗaukin sarki ya cika addini, ya cika ni'ima. Addinin musulunci bai bukatan ƙari, bai bukatan ragi. Duk wani abin da kake buƙata to akwai shi a cikin addinin musulunci. To sai Allah ya ce na yaddan muku da musulunci ya zama shine addini. Don haka duk wanda zai je wa Allah ba da addinin musulunci ba, to Allah ba zai karɓa daga gare shi ba. Wa qala fihi aidan, Allah yake faɗi a cikin suratu Ali Imran aya ta 85 game da Alqur'an, game da addinin musulunci, ya ce wa man yabtaki ghayra al-islam dinan, duk wanda ya riƙi wani addinin musulunci ya zanto masa addini, to falan yuqbala minhu, Allah ya ce wallahi ba za mu karɓa daga gare shi ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin. Sannan idan ya zo a haka bai tuba ba, bai karɓi addinin musulunci ba, zai zo a gobe kiyama yana asararre, saboda Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafe dukkan abin da annabawa suka zo da shi. Saukan Alkur'ani ya shafe duk wani littafi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa annabawa a baya. Haka duk wanda ya asara bai yi riko da addinin musulunci ba, to haka zai zo kiyama yana asararre. Fa udhakkirukum ni'matallahi alaikum, malai ce wallahi ina tunatar da ku ni'imar da Allah ya yi a gare ku fi dinil islam, game da addinin musulunci. Babu wani addini mai ni'ima fiye da addinin musulunci, babu addini mai sauƙi fiye da addinin musulunci. Akan abubuwa da yawa an ka ɗauko ka auna, hatta shari'o'in da suka gabata na manzanni, dama kowane annabi ya zo da addinin musulunci, amma wurin bauta fa, wurin bauta daban-daban ne. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, ce kowane annabi mun ba shi shari'a, sannan mun ba shi tafarkin da za a yi ibada. Yanzu mu kaga idan najasa ta taba ka sai ka wanke, ka sa ruwa ka wanke. In babu ruwa lokacin sallah aka ce ka yi taimama. To amma kaga Yahudawa fa, aka ce sai ka kankare sai jini ya fita. Idan mutum ya shirka sai ya tuba, Allah zai yafe masa in bai mutu yana shirka ba. Amma in mutum ya mutu yana shirka, shine Allah ya yi alkawari ba zai yafe masa ba, zai gafarta masa ba. To amma mu duba Annabi Musa, wanda suka yi shirka tattara su ake a wuri ɗaya, sai Allah ya ce faktulu anfusakum, ku kashe kanku, kowa ya kashe kanshi, shine hukuncin su.
Tun a nan duniya kafin su je gaban Allah Maɗaukakin sarki. To in ka duba sai ka ga tafarkin da ake bautar, hanyar da ake bautan addinin Musulunci ya fi dukkan sauran addinan sauƙi. To don haka ni'ima ce, mala ya ce ina tunatar da ku ni'imar Musulunci a kanku. Fakan min unasin, mala ce so da yawan, so nawa ne mutane, wa ma aksaruhum, wanda suke su suka fi yawa ma, dallu an dinil Islam, sun ɓace, sun kauce hanya, sun bar addinin Musulunci. Walam yahtadu ilaihi, ba su shiryi zuwa ga addini ba. Fa khasiru fi dunyahum wa akhiratahum, sai suka yi asarar duniyarsu da lahiransu. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki yake faɗi cikin ƙarshen Suratu Al-Kahf, ya ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah madaukin sarki ya ce ba za mu ba ku labarin wanda suka yi asaran ayyukansu a nan duniya ba. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne wanda suka ɓata ayyukansu a nan duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su a tsammaninsu, a tunaninsu suna gani suna abu mai kyau ne, ai Allah ya karɓa, ai Allah zai saka man. Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim. Allah ya ce matuƙar ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, matuƙar baka yi irin na annabi ba, to Allah ya ce wallahi wa'annan su ne wanda suka kafirce ma ayoyinmu, ko da kana kiran kanka musulmi. Wa liqa'ihi, kuma suka ƙaryata haɗuwa da Allah, domin Allah ya faɗa kuma manzo Allah ya isar. Ba wani wanda zai shiga aljanna sai an mai hisabi da annabin shi, kowa. Shi yasa ai wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta ya mafarki, ya ce na yi mafarki kowane annabi yana wucewa da al'ummarsa, sai na ga wani annabi da mutum biyu har ya zo ya gama da'awa, mutum biyu suka imani da shi. Wani annabin kuma na ga ya wuce da mutum ɗaya, wani annabin ma har ya zo ya gama da'awarsa ba wanda ya imani da shi har ya koma ga Allah. Ya ce sai aka nuna min wata jama'a mai yawa, ce izru fi ali sawadun azimun, aka nuna min wasu mutane masu yawa. Ce fa zanantu annahum ummati, sai na yi tsammanin wannan al'umma ta ce, za a ce min ga al'ummarka. Sai na ce musu su waye wannan? Sai mala'iku suka ce mu haza Musa wa qaumahu, wannan Annabi Musa. Ya ce sai aka ƙara nuna min wata tawaga, wata al'umma da ta fita Annabi Musa yawa. Sai aka ce hadhihi ummatuka, wannan ita ce al'ummarka. To wannan hadisin yana nuna mana kowace al'umma da annabinta za a yi mata hisabi. Da ka yi ƙoƙari ka dinga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ayyukanka. Fa habitat a'maluhum, sai suka bata ayyukansu da kansu. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ya ce ba za mu bata lokaci ba, ba za mu auna aikinsu ba. Saboda ko an auna, me za a auna a ciki? Ba kai irin na annabin da aka aiko maka ba. Annabin da aka aiko maka abin da ya karantar daban, kai kuma abin da ka zo kana yi daban. Don haka Allah ya ce ba za mu ma tsaida musu da ma'auni ba. Allah ya ce za a tsaida ma'aunan adalci. Ce to amma su aikin su ma ba za a auna ba, ballantana su yi tsammanin cewa za su samu rahamar Allah. Wa qala ta'ala qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Ce ya manzo Allah ka gaya musu lalle wanda suka yi asara su ne wanda suka yi asaran kawunansu a gobe kiyama, kuma suka yi asaran iyalansu a ran tashin kiyama. Mutum ya asaran kan shi gashi da iyalan shi zai shiga wuta. Ba wani asarar da ta kai wannan, ba asarar da ta kai wannan. Ala, Allah ce ka gaya musu saurara, zalika huwal khusranul mubin. Wannan ita ce asara mabayyaniya, ce ga mutum da shi da iyalin shi za su shiga wuta. Kaga ya yi asaran zaman duniya. To menene musuluncin nan? Wa huwa al-istislamu lillahi, shine mika wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wal inqiyadu lahu, da komawa zuwa ga Allah zahiran a fili wa batinan da kuma cikin zuciyarka. Fil aqida, a wurin aqida. In aka ce aqida shine dukkan abin da aka ce mu kudurta da zuciya. Kai imani akwai wuta, akwai aljanna, akwai ni'imar kabari, akwai azaban kabari, akwai tayarwa, akwai hisabi, akwai tsallake siraɗi. Duka wa'innan abubuwan kai imani da su. Akwai tsayuwa a gaban Allah Maɗaukakin sarki na shekaru ɗaruruwa. Duk wannan gaibi ne. To kuma ana so ka ƙudurta shi, kai imani da shi. Wa qawlun, da kuma magana.
Duk abin da aka ce ka faɗa a cikin addinin musulunci ka faɗa. Addu'a ne, karatun Ƙur'ani ne, a'a zikiri ne a sallah, a'a zikirori ne da manzon Allah ya koyar na safiya da maraice, a'a zikirori ne na shiga bayi ko fita ko shiga masallaci ko dukkan wa'innan kaga alkaul na magana ne, wa amalun da kuma aiki. Kaga sallah aiki ce, azumi aiki ne, aikin hajji aiki ne duka. To duk wa'innan kai imani da su a zuciyarka, kuma kai imani da su a bayyane muga kana aikatawa. Fa kama la yakunu al-islamu bil amali wahdahu, kamar yadda yake kasancewa musulunci baya kasancewa da aiki kawai, wai ka ce baka kudurta a zuciyanka ba, wajibi ne sai ka kudurta a zuciya kuma muga kana aiki. Kazalika la yakunu al-aqida wahdaha, haka nan addini baka cewa ai ka kudurta sallah wajibi ne amma sai a ga baka sallah, ba zai yiwu ba. Ka kudurta a zuciyanka azumi farilla ne sai aga baka azumin kuma baka daga cikin wanda aka yi ma uzuri. To kaga wa'innan dole ka hada musulunci kudurtawa ne da kuma faɗa da kuma yin aiki. Kaga abubuwa guda uku. To wannan su ake kira aqida, shi ake kira imani kuma. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi shahararre, hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda Imam al-Bukhari ya fitar da hadithin a cikin Kitabul Iman, Imam Muslim ma ya fitar da shi a cikin Kitabul Iman. Ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Shahadati an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka kalmatu shahada, kagan aka haifo ka kana musulmi shikenan, dama kowane abin haihuwa ana haihuwan shi musulmi ne, sai dai iyayen shi su suke canza shi. Wa anna Muhammadar rasulullah, kai imani lallai annabi Muhammadu manzon Allah ne, yana da sharuɗa. Sharuɗan shine da'atuhu fi ma amara, kai masa da'a lokacin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata manzon Allah cikin abin da ya ba da labari, abin da ya faru a baya da abin da zai faru a gaba. Duk manzon Allah ya ba da labari. Manzon Allah yakan ba da labari annabawa sun zo sun yi kaza sun yi kaza, wajibi kai imani. Sannan manzon Allah yakan ba da labarin abin da zai faru nan gaba har zuwa tashin kiyama. Sannan kuma wa tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara, duk abin da manzo Allah ya hana ya tsawatar ya ce ka ayi to kakka yi. Sai na ƙarshen wanda ake samu matsala shine wa Allah yi ubadallaha illa bima shara'a, kar ka sake ka bauta ma Allah sai da abin da manzon Allah ya ce maka ka yi. To a nan ne ake samun matsala da mutane. Wa iqamis salati, kaga bayan kalmar shahada tauhidi sai sallah da kuma tsayi da sallah. Ko ina ba za ka taba ji Lallai ni'imar addinin musulunci kamar sauran ni'imomi ne. In shukirta, in ka gode wa Allah akan ni'imar addinin musulunci, zadat, wallahi sai Allah ya dinga ƙara maka fahimta. Wa sabatat, sai ka tabbatu akan addini, wastaqarrat, kuma ka tabbatu akan musulunci. Wa in kufirta, in ko kai wa Allah butulci, naqsat aw zalat, wannan ni'imar sai ta gushe ko ta tafi kwata-kwata. Nas'alullah al'afiya, muna roƙon Allah madauke sarki zaman lafiya. Fa iza qumna bima yajibu alaina min dinil islam, idan muka tsayu da abin da ya wajaba akan mu na addinin musulunci, min himayatihi, na ba addinin musulunci kariya, wa da'wati ilaihi, da kira zuwa ga addinin musulunci, wa thabati alaihi, da kuma tabbatuwa akan addinin musulunci, fa innana sawfa nazdadu minhu thabatan wa amalan wa da'wa. To zaka ga koyaushe Allah madaukakin sarki yana ƙara mana tabbatuwa akan addini,
Yana ƙara mana aiki akan addinin, kana sabawa da ayyukan addini, wa da'awatan, kuma zaka ga kana kira zuwa gare shi. Shi kira zuwa ga addinin musulunci ba dole sai malami ba, kai abin da ka sani hujja ne akan ka in baka kira mutane akai ba. Shi yasa Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Dole kenan kai kira. In ka yi, ka sani, ka yi aiki na ƙwarai, to shikenan sai kai haƙuri kuma ka dinga kiran wanda ba su sani ba. To dan haka idan mutum ya tabbatu, sai kaga Allah maɗaukin sarki ya sa sallar ba ta mai wahala, sai ga sallar ba komai ba ne ba, sai kaga azumi dandanan ba komai ba ne, sai ka tashi kai sallah da daddare bai baka wahala. Saboda me? Saboda ka kudurta a zuciya kuma ka saba, ka mai da shi ya zama jikinka. Qala rabbuna azza wa jal, Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina ihtadaw, sannan wanda suka shirya a cikin ku, suka daidaito akan shirya, zadahum hudan, sai Allah ya ƙara musu shiriya akan shiryar da suke, wa atahum taqwahum, kuma Allah madaukakin sarki sai ya ƙara musu tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan ya nuna ashe tsoron Allah yana ƙaruwa in ka ƙara aiki, tsoron Allah yana raguwa in ka rage aiki. Wannan haka yake. Tsoron Allahnka yana ƙaruwa lokacin da kake ƙara aiki, yana raguwa lokacin da kake rage aiki a cikin addini. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, kuma Allah madaukakin sarki yana ƙara ma wanda suka shiryu, ya ƙara musu shiriya, bi ma'ana ya ƙara musu tabbatuwa akan shiriya. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah madaukakin sarki ya ce abubuwa masu wanzuwa su ne abubuwa na kirki na ƙwarai, ayyukan kirki su suke wanzuwa a wurin Allah madaukakin sarki, kuma su suka fi alkhairin lada mai yawa, kuma su suka fi alkhairi wurin samun makoma a gobe kiyama. Wa bihadha, da wa'innan ayoyi guda biyu, ya ce ya tabayyanu lana, zai bayyana a gare mu, annahu kullama izdada al-insanu ta'atan lillahi, duk lokacin da bawa ya ƙara yi wa Allah madaukin sarki da'a, kake aikin da'a, fataha Allahu alaihi min abwabil ilm, sai Allah ya buɗe maka ƙofofi na fahimtar addini, wal iman, Allah ya buɗe maka ƙofa na ƙaruwan imaninka, malam yaftahahu ala ghairihi, wanda Allah bai buɗe ma waninka ba. Allah bai buɗe ma waninka ba. Kana kulawa da salloli a farilla akan lokaci, to hakan sai ya ƙara maka imani, sai ka fi wanda baya kulawa da wa'innan sallolin imani a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To sai malai ce fa ahussu talabatal ilmi khassa ala tamassuki bi sha'airil islam. Yace bayan na kira mutane ga baki ɗaya, to ɗaliban ilimi musamman ina kiransu da yin riko bi sha'airil islam, da ayyuka na addinin musulunci, az-zahira wanda suke a bayyane, wal batina da wanda suke a ɓoye, shine na zuciya, al-muta'allika bi haqqillahi azza wa jal, wanda suke rataye da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Mafi girman haƙƙin da ake so a fara saukewa shine haƙƙin Allah, wa bi huquqi ibadihi, da kuma haƙƙoƙin bayi da suka ratayu a kanka, hatta yaziduhumullahu ilman wa hudan wa Nura, har Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara maka ilimi, ya ƙara maka shiriya, ya ƙara maka haske.
Fata'allamu hududa ma anzalallahu. Mala ya ce ku koyi, ku san dokokin Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar ala rasulihi, ga annabinsa. Lita'budu rabbakum ala basira, dan ku bautawa Ubangijinku akan ilimi wa burhan da kuma hujja. Wayannan abubuwa guda biyu suna da matuƙar muhimmanci. Ku bauta ma Ubangijinku akan ilimi, ashe ba a bauta ma Allah akan jahilci. Ku bauta ma Ubangijinku da dalili, ashe duk abin da zaka yi zanto kana da dalili akai a cikin addinin Musulunci. Duk ibadar da ka gani ba kara zube ba ce, dole sai ka samo mata dalili, dole sai ka san dalili kafin ka aikata. Wannan shine shimfiɗan da malam mai Ahlari ya mata. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Wannan maganar da kake gani ba ƙaramin magana bace ba. Bai halatta ga wani musulmi ya aikata wani aiki a cikin addinin Musulunci har sai ya san hukuncin Allah a ciki, har sai ka san me kai, wannan farilla ne ko wannan sunna ne, wannan wajibi ne, a wannan in na yi akwai laifi ko babu laifi, sai ka san hukunci. Kenan ba a addini da kai, ba a ibada da kai, sai ka san dalilinta, sannan sai ka san yadda ake yi. Fa innahu la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, domin ba a daidaita wanda suka sani da wanda ba su sani ba, akwai bambanci. La yastawi man ya'budu Allah wa huwa ya'lam, ba a taɓa daidaita wanda yake bautan Allah Maɗaukakin sarki alhali yana sane. Wannan mujiba misalin da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi, hadisin da wancan mutumin da ya kashe mutane 99, da ya tambaya ya ce a nuna mashi wanda ya fi kowa ilimi, sai aka nuna mashi mai bauta, ba malami ba. Me ya ce mashi da ya je tambaye shi? Ce kai ka kashe rai 99, waye zai gafarta maka? Me ya faru? Ba sai ya hada da shi ba, sai ya hada da shi ya kashe. Kaga shi farko a hadithin Annabi cewa yayi sai aka tambaya, sai aka nuna mushi mai bauta, ba malami ba. Amma na biyun fa da ya tambaya waye a'lamu ahlil ard, waye fi kowa ilimi, sai aka nuna mushi malami. Malamin kaga da yake yana da ilimi sai ya ba da fatawa akan ilimi, sai ya ce may yahulu baina Allahi wa baina taubati abdihi, waye isa ya shiga tsakanin bawa da Allah Maɗaukakin sarki a wurin tuba? To shi yasa duk wanda yake aiki a jahilci, to sakamakon shi shine zai asaran wannan aikin da yake yi. To kaga shi na biyun da yake sai aka ce, sai Annabi ya ce malami, sai aka nuna masa malami. To kaga sai ya gaya mishi ya ce a'a, waye isa ya shiga tsakanin tuban bawa da Ubangiji? Ba wanda ya isa. Sai ya gaya mishi yadda zai tuba. Ya ce kaga ka bar garin nan, garin nan da kake gari ne na masu barna, ka bar garin nan kwata-kwata. To kaga sai ya gaya mishi ga yanda zai, ga yanda zai ya tuba, kuma ashe ajalin shi ma ya kusa. To shi yasa baya taɓa yiwuwa, ba a daidaita, la yastawi man ya'budu Allah wa huwa ya'lam. Ba za ka taɓa daidaita wanda yake bautan Allah alhali yana da ilimi ba da kuma wanda yake bautan Allah wa huwa la ya'lam, yana bautan Allah alhali bai sani ba. Ba za ka daidaita annahu ya'budu ala shari'ati Allah wa sunnati, wanda yake bauta ma Allah akan shari'ar Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. La yastawi hadha wa man ya'budu Allah wa huwa yajhalu dhalik. Ba sa taɓa daidaituwa da wanda yake bautawa Allah a cikin jahilci. Wa mata alimtum hududa ma anzalallah, duk lokacin da mutane suka yi ƙoƙari wurin sanin dokokin da Allah ya saukar a kansu, fattaqullaha ta'ala, ce ku ji tsoron Allah a kai, filtizamiha, wurin lazimta. Duk abin da ka sani to ka lazimce shi, duk abin da ka sani na ilimi to ka riƙe shi, mastata'tum, gwargwadon iyawa, wa tabbiquha kama alimtum, sannan ka yi ƙoƙarin ka aikata shi a aikace kamar yadda ka koya. Wala ta'khuzkum fi zalika lawmata la'im, duk wani zargin mai zargi kar ya dame ka. Kai dai ga yanda aka gaya ma manzon Allah yana yi, ƙoƙari ka yi, kar ka damu da wanda zai zage ka, wanda zai ce kayi kaza kayi kaza. Matukar abin Allah ya faɗa kuma manzon Allah ya koyar, to kai, kar ka damu da laumata la'im, zargin masu zargi, au intiqadi muntaqidin, ko kuma wanda za su ce maka ai duk ba haka ba ne, ai iyaye da kakanni ba haka suka yi ba.
Sai Allah ya ce atakshawnahum, tsoron mutane za ku dinga ji game da bautar Allah? Fallahu ahaqqu an takshawhu, ai Allah shi yafi cancanta ka ji tsoronsa, kar ka ji tsoron mutane. In kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai ne da gaske. Suratul Tauba aya ta 13. Wala yakhfa alaina jami'an, kuma baya boyuwa a gare mu dukkanmu, anna dinal islam buniya ala khamsin, addinin musulunci an gina shi akan abubuwa guda biyar kamar yadda aka lissafo: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajji baitillahi haram. Wa hadhihi al-arkanu al-khamsa, wannan rukunan guda biyar, tatafawatu fi maratibiha, suna da bambanci a wurin jerantuwansu, wa fadliha, da wurin falala, wa ahkamiha, da wurin hukunce hukunce. Wa tashtariku kulluha fi annaha arkanul islam, amma dukkan su suna tarayya, dukkan su rukunai ne na addinin musulunci, amma wani yafi wani lada, wani yafi wani lada. Yadda kaga an jero su, mutum ne bai yi kalmar shahada ba, ba musulmi ba ne, kawai sai ya fara sallah, za a karɓi sallar? Ba za a karɓa ba. Baya sallah amma yana fitar da zakka, Allah ba zai karɓi zakkanka ba. Aqimus sala, sai sannan wa atu zakka ya biyo baya. To yanda kaga an jera su haka falalan su yake, falalan su haka yake. Sai mutum baya sallah kawai sai ya tafi aikin hajji, bai damu da sallah ba. Mutum baya sallah kawai ya dinga azumi, azumin ka babu, ai Allah ba zai karɓa ba. To kowanne da ka gani yana da falalansa, kuma yanda aka jera su haka suke a wurin falala a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa amma ma ya ta'allaqu bis sala, amma abin da ya ratayi da sallah, fa hazihi risalatun fi sala, wannan dan takaitaccen littafi ne za a tattauna game da abin da ya shafi sallah. La'alla Allah subhanahu an yantafi biha ilman wa amala, mai yiwuwa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara amfanar da mu akan ilimi da kuma aikin yadda ake yin sallah. Wa an yaj'alani wa iyyakum hudatan muhtadin, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ni masu shiriya da mu da ku masu sauraro. Wa inna makhtartu hadha al-mawdu' li amrayni, mala ya ce na zaɓi in tattauna akan maudu'i, topic na sallah ne saboda al'amura guda biyu. Al-awwal, na farko, ahammiyatu shar'iyya, mahimmancin sallah a shari'a. Haisu inna salata hiya a'zamu arkanil islam ba'da shahadataini, ta yanda muka gani a cikin hadithi, sallah ita ce mafi girman rukunai bayan ashhadu an la ilaha illallah ko wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bayan tauhidi sai sallah. Don haka ma a Makka ai aka yi shekara 13 ana kira zuwa ga tauhidi, tauhidi kawai, ai imani. Kafin nan daga baya aka zo aka farlanta sallah. Za mu ji yaushe aka farlanta sallah. Athani, dalili na biyu, anna kathiran minal muslimin al-yawm, da yawa daga cikin musulmai fa a yau, duk da cewa ilimi ya yawaita, amma tahawanu bi kathirin min umuri sala, suna sakaci fa da yawa daga cikin al'amuran sallah. Al'amuran sallah, har yanzu in liman yayi ruku'u za ga mutane su rugo da gudu, kuma manzo Allah ya hana. An yi karatu, an yi karatu, wai saboda liman yayi ruku'u mutum yana so ya yi ruku'u shi ma ya samu ruku'u, sai kaga ya rugo da gudu. Yana rugowa da gudun kuma sai Allahu akbar ya tafi. Wa ya gaya maka? Babu sallah. Mun sha bayanin nan. To shi yasa da yawa kaga kamar a ce ana ta magana akan sallah, ai ba za a daina magana akan sallah ba da tsarki har sai lokacin da kiyama ta tsaya. To kaga mutum ya zo Allahu akbar ya tafi, ba shi da sallah fa, ba shi da sallah. Dole sai ka tsaya kabbaran harama, in dai ba lalura kake da shi ba to wajibi ne, lafiyan ka kalau wajibi sai ka yi a tsaye sannan zaka tafi. Sai ka tsaya, ga ka tsaya Allahu akbar ka yi kabbaran harama, to sannan fa sai ka tafi ruku'u. Amma baka zuwa ka ce Allahu akbar ka tafi, ba kai kabbaran harama ba, kabbaran ruku'u kai. To kaga babu sallah kenan. Wanda bai kabbaran harama ba shi da sallah kai tsaye. To shi yasa malam sai dan ba mu misali ya ce da yawa mutane suna sakaci da wasu al'amuran, ba duka ba. Ba an ce mutane ba su iya sallah ba ne, amma akwai al'amuran da ya kamata a gyara, wanda in kai guda ɗaya ba yana iya rusa sallan gabaki ɗaya, kai kuma kana tsammanin cewa an karɓa. Rashin cika ruku'u, rashin cika sujada, ko kuma ka ga mutum ya yi sujada akan goshi, hancin shi bai taɓa ƙasa ba, akwai matsala, akwai matsala.
Ko ga mutum ya yi sujada kamar yadda kare yake yi, ya shimfiɗa zira'in shi duka. Duk wa'innan abubuwan da manzo Allah ya hana ne a cikin sallah. Ya ce to wannan shine dalili na da biyu, saboda da yawa daga cikin musulmai a yau suna yin sakaci da yawa daga cikin ayyukan sallah din, ba duka ba. Wata tadammanu hadhihi risala, mala ce wannan takaitaccen littafin ya ƙunshi ardul umuri taliya, bijiro da al'amura masu zuwa game da sallah. Al'awwal, na farko, fi ma'anar salah, menene ma'anar sallar ma ita kanta? Lugatan shine a lugar larabci, literal meaning kenan a harshe na larabci, me ma'anar sallah. Sannan wa shar'an, technical meaning na sallah menene a wurin malaman fikihu, me suka ce me sallah. Athani, na biyu, mata wa aina furidatis sala, yaushe kuma a ina aka farlanta sallah, a Maka ne ko a Madina? Sannan wace shekara aka farlanta sallah? Ko kawai kana sallan ne baka san ma san da aka farlanta ta ba. Asalis, na uku, fi bayani ahammiyatiha shar'an, game da bayanin mahimmancin sallah. Ba haka kawai Allah ya ce mi sallah ba, tana da mahimmanci, akwai hikima. Arrabi, abu na huɗu, fi bayani fadliha wa fawaidiha, falalan sallah da fa'idojinta. Alkhamis, abu na biyar, fi tahziri min ida'atiha, gargaɗi game da tozartar da sallah. Asadis, abu na shida da za a tattauna, fi bayani hukumi tarikiha, menene hukuncin tarikus sala, wanda yake barin sallah gashi a musulmi, ba a maganan wanda ba musulmi ba, dama shi sallah ba wajibi ba ne akan shi, shi wanda yake cikin musuluncin ake magana. To za mu ji yadda malamai suka tattauna a kansa. Asabi, na bakwai, fi bayani ba'di shuruɗiha, game da bayanin sharuɗan sallah wanda sai an cika su sannan sallan take ingantuwa. In aka ce sharaɗi shine duk abin da yake wajen sallah, duk abin da yake wajen sallah kafin a fara sallar. Athamin, na takwas, fi bayani sifatiha ala dau'il kitabi was sunna, game da bayanin siffan yadda ake sallah a haske na Alqur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. At-tasi'u, abu na tara da za a tattauna a kai, fi bayanil wajiba fiha, menene wajibi a cikin sallah wanda in ka bashi sujada ya kama ka. Al'ashir, na 10, fi bayani qa'idataini sharifataini, game da bayanin wasu ƙa'idoji guda biyu masu girma game da abin da ya shafi sallah. Alhadi ashara, na 11, fi bayani ahammiyatil khushu'i, game da bayanin mahimmancin natsuwan zuciya da gabbai a cikin sallah, wama ya ta'allaku bihi, da duk abin da ya ratayu da shi. Athani ashara, abu na 12 da za a tattauna, fi bayani hukumi salatil jama'a, menene hukuncin sallar jam'i, wa bayani ba'di ahkamiha, da kuma bayani wani sashi na hukunce-hukuncen sallar jam'i. Ta wannan su ne abubuwa guda 12 da malam zai tattauna mana a cikin wannan littafi. Wannan shine gabatarwa. To sai aka fara da na farko, shine alfaslul awwal, fasali na farko, ma'anar salati lugatan wa shar'an, ma'anar sallah a harshen larabci da kuma wurin malamai na fikihu. Menene in aka ce sallah, menene ma'anarta? Akwai lokacin da zaka ji an ce sallah a cikin Qur'ani ko a hadisi, amma ba sallan da kake yi ake magana ba. Sallah takan ɗauki ma'anoni da yawa. As-salatu fil lugha addu'a'u. Literal meaning a harshen larabci, in ka ji an ce sallah, ba sallan ruku'u da sujada ake magana ba, addu'a sunanta sallah. In ka ji an yi magana sallah a harshen larabci, addu'a ake magana. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda ya kawo manzon Allah zakka sai aka ce mai sallah. Sallah zai mishi da ruku'u da sujada? A addu'a ake magana. Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ce ya manzo Allah, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka. Wannan sadakan na zakka da za su bayar, tudahhirhum, za ta tsarkake su daga zunubi, wa tuzakkihim, kuma ta tsarkake dukiyansu daga abin da yake haramun. To duk wanda ya kawo maka zakka, wa salli alaihim, kai mishi sallah, haka Allah ya ce. To kaga sallah ake magana, addu'a ake yi. Ana magana akan sallah a nan, ma'anar shi shine kai musu addu'a. Shi yasa Ana kama annabi zakka sai ya ma mutum addu'a. Ba tashi yake yi ya yi ruku'u ya ma mutum sujada ba. Kaga ma'anan sallah a nan ana nufin addu'a kenan. Ai ud'u lahum, kai musu addu'a, kai musu addu'an albarka. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, haka ya zo a cikin hadithi na annabi sallallahu alaihi wasallama, in kana azumin nafila aka gayyace ka walima, ya za ka yi? Manzo Allah ya ce idza du'i ahadukum, idan aka gayyaci ɗaya daga cikin ku walima, falyujib, to ya amsa. Shi ma mun yi karatu a cikin Minhajul Muslim da muka kammala, muka ce da yawa ana sakaci da gayyata da kake gani a gayyace ka. Addinin musulunci haƙƙi ne. Gwara tun daga farko aka kawo maka invitation ka ce eh to Allah ya sanya alkhairi, amma ba zan samu zuwa ba. Amma in dai ka karɓa to yana da haƙƙi a kanka, yana da haƙƙi a kanka sai ka je. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka gayyaci ɗayan ku falyujib, to ya amsa. Yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. Fa in kana sa'iman, in ya je wurin sai aka bashi abinci alhali yana azumi na nafila, falyusalli, sai ya salla. Ka gani haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi. To kaga a nan ba ana nufin sai ya tashi ya ruku'u da sujada ba. Falyusalli ma'anarsa sai ya addu'a, ce ina azumi, Allah ya muku albarka, Allah ya kaza ya kaza, sai kai musu addu'a. Wa in kana mufdiran, in ko ba azumi yake yi ba, falyad'am, to in an baka abinci ka ci, ko ruwa ne ka sha. In dai aka gayyace ka kaje, to ya kamata ko ruwa ne ka sha. Yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi. To me ake nufi da falyusalli da mazala ce kai musu sallah? Ai falyad'u, ya musu addu'a. Wa qala al-a'sha, akwai wani mawaƙin larabawa da ake kira al'asha, a cikin diwaninsa yake faɗi, yana ma yarsa nasiha, ita kuma tana masa addu'a. Ta ce taqulu binti wa qad qarubtu murtahila, ya rabbi jannib abil awsaba wal waja'a. Yace haƙiƙa ‘yata take min addu'a lokacin da tsufa ya zo min, ta ce ya Ubangiji, mahaifina ya kusa tafiya, bi ma'ana ya kusa barin duniya. Ya rabbi, ya Ubangiji, jannib abil ausaba, ya Allah ka kare babana da dukkan wani musiba, wal waja'a, ya Allah ka kare shi daga dukkan wani ciwo har ya bar duniya. To shi ma sai baban yake amsa ma yar, ya ce alaihi mithlul lazi sallaiti faktanimi. Tana karanta baitocin, ashe mahaifin yana jinta. Sai ya ce to ke ma ina miki irin addu'ar da kika mun, kenan Allah ya kare ki daga dukkan musiba, daga dukkan ciwo. Allazi sallaiti, irin yadda kika mun sallah? A'a, yana nufin yadda kika mun addu'a, ke ma ina miki addu'a. Kaga ko a larabci haka ne, sallah ana nufin addu'a ne. Yace nauman, Allah madaukin sarki ya saki bacci, fa inda lijanbil mar'i muttaji'a, lallai jikin mutum in ya gaji yana buƙatan ya kwanta ya huta. Ai alaiki mislu alladhi da'awti bihi alayya, mahaifin yana nufin ba sallah ya mata ba, yana nufin ina miki addu'a kamar yadda kika mun addu'a. To ina ga saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi a wassalatu fi shar'i, sallah a shari'a. A wurin malaman fiqh in aka ce sallah, me ake nufi da sallah? A larabce dai mun ji ana nufin addu'a ne. To a wurin malamai kuma za mu ji me ake nufi da ma'anar sallah.